Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Biki dajiya ko ƙwaila, kashi na 15. Ya katse ta yana dariya. Kunyar duniya ta addabi Kinanatu, sai kawai ta fara nannaɗe tabarmar kunya da hauka. Ni fa ba haushi na ji ba. Na ga dai yaran ne ba su yi kama da yin mutunci ba, shi yasa. Yasa kike jiye min haushi? Ya katse ta yana dariya. Ni dai kada ka fassara ni. Ya kyalkyale da dariya. Haka fa da na jana asibiti kullum cikin rigima muke. Na rasa dalili. Ashe kishi ke damar min ke kike boyewa, ba kya so na gane kina so na. Kinanatu sai kawai ta yi dariya ta ce, ni kada ka ja min sharri. Ki rantse da Allah ba kya so na. Ta kyalkyale da dariya. Kai ku ji dan Allah. Yaushe mutum zai ki dan uwansa musulmi? Yarinya, kya gama guje-gujen ki da baurin kunya. Wai ka kana yin hanyar kyam ne. Za mu ƙaro riguna. Don Allah ka bar su haka nan. Ke kada baki canza min magana, ina so ki ba amsa. Me yasa ba kya so na gane kina so na? Ko kina tsoron ko ni ma bana son ki ne? Ta rinsa ido ta rufe da hannu tare da faɗan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙarasa mata. Kin san fa na daɗe da sanin kina so na. Kawai ina son in kai ki makura, shi wani ɗan iska na can zai min saki yadda ba ruwa. Ya gyara fakin inda za su tsaya ya kalle ta. Ke ni da haukan nan fa da nake yi, ina son ki ne. Sai ta ji wani lum. Saboda haka duk yanda zaki yi ya kamata ki ya fasa wancan auren naki. Da koma wane ne. Ni mahaifiyata ta yi min rantsuwa akan sai na auri wacce aka fidda min. Amma na miki alƙawarin ba abin da zai taɓa haɗa ni da ita. Kuma wallahi sakinta zan yi don ba na son mace biyu. Gaskiya ni ma fa auren nan dole ne gare ni saboda ba kya so na? A'a wallahi. Ta sun da kai. Ya juya yana fuskantar ta tare da lankwashe kafa ɗaya. Ina jin ki. Ina ne matsalar take? Ni zan tarbo ta wallahi. Ke na rantse da Allah ni ba zan yadda wani aure ki ba ma. Bari ki gama na fito miki a mutum. Gaban ta yi mummunan faɗuwa. Ranar da take gudu ta zo mata. Ranar da zai ce yana son ta kuma lokaci ya ƙure musu. Kin yi shiru ko ke ma abin ya fi ƙarfin ki? Ta ɗaga kai a hankali. Zan iya magana da family ki, babu damuwa? A'a, ka bari zan musu magana. Kina so na ke ma ko? Ta sun da kai tana jin wani irin shakin a duk jikinta. Anyway, please try your best, kin ji? Ni on Thursday zan tafi, sai bayan sallah da sati nake dawowa. Da zaki bi ni ma da ta faɗa da sauri. Amma dole kafin na tafi sai kin gaya min inda aka kwana saboda na san ɗawafin da zan yi. Ta yi murmushi kawai, duk jikinta ya sanyi, so kawai take ta koma gida ta kwanta. Ko kuka ta yi zuciyarta ta yi mata sanyi. Ya na ga jikinki ya sanyi? Ta yi ƙwalƙwal da ido, babu komai. Mu je to. Suka fito, babu wata jallabiyar da ya kuma siya. Rantsa laces ya siya mata da atamfofi embellished masu kyau wanda suka fito cikin satin, the most latest ɗin. Abin nashi ya fara bata tsoro fa lokacin da ta ga yana kwaso kayan shafa. Ka bar kayan nan haka nan. Gida za a man faɗa. Ko? Ya ce yana kallon ta. Ta kasa haɗa idanu da shi ta ce eh. Ya murmushi. To mu je na ƙara miki perfume sai mu tafi. A shagon turarukan ya sa yaron kwasan kayan da ke mota. Kusa da su akwai shagon trolleys. Ya ce a bashi babbar ciki da ƙaramar sama. Duk tsoro ya kama Kinanatu. Gashi duk ta takura. Sun zauna kujera ɗaya gogo da gogo. Raɗa raɗa take magana. Ka bar su a leda, wallahi inna za ta mun faɗa. Zan mata bayani, ya faɗa yana kallon fuskarta. Yadda take jin saukar numfashinsa ga turarensa da ya rikita ta, sai ta ƙara ɗimaucewa. Ya sunkuya yana mata magana a hankali. Wannan kunyar fa ya sa tuntuni na kasa faɗa miki ina son ki. Saboda bana so ne misin tsiwar nan. Ta ji wani yar. Ta ƙara yin ƙasa da kai ya kama murmushi. Dokta an haɗa. Yau Salim, kai min mota. Ya latsa remote. Ya miƙe, mu je ko? Zugui-zugui ta bi bayansa yana tayar da mota ya kalle ta, sai ina yanzu? Gida, ta ce a hankali. Ke ba fa zai yi kina min wannan sumke-sumken ba, ba zan ɗauka ba. Ta yi shiru kawai. Bari mu biya ta unguwarmu ki ga gidana. Don girman Allah kada mu je. Ya murmushi, oya, saki jikinki ko kuma wallahi har ciki sai mun shiga. Idanunta suka karuwa. Ya kawar da fuska tare da canza magana. Shi yaron dama kun daɗe da shi ne? Mm, ta ce. For how long? Kenan kina son sa? Ta ce mm. Ki buɗe baki ki min magana. Ɗan nan Kano ne? Eh. Wace unguwa? Ni ma ban sani ba. Baki san unguwar mijin da zaki aura ba? Eh. Bai taɓa kai ki ba? Ni ban taɓa hawan motar wani ba sai taka. Ki ce wallahi. Da ya murmushi, wallahi. Shi baya da mota ne? Yana da ita. Kuma ba ki shiga ya kai ki aiki? Ta ce mm. Shi ne ya biya miki karatu? A'a, mamarsa. Kuna da alaƙa ne? Eh. Kenan auren zumunci za mu ko? Kai ta gyaɗa tana murmushi. Ke amsa zaki fa, dan ba yarda zan yi ba gaskiya. Ta ce hmm. Kin ce kina azumi, bari na siya miki kaza, kin iya girki ko? Ta yi murmushi. Ya kashe mota, yes. Har ni ma idan na zo an jima a bani na ɗanɗana. Gaban ta ya faɗi.
Ya fita yana cewa ki jira ni dawo, wurin akwai maza da yawa ne. Ya wuce ta dafa ƙirji. Na shiga uku ne Kinanatu, abin da nake gudu ya faru. Ya zan yi na shi amanar Hajiya? Ya zan butulce mata? Ta ya zan ce ba na son Dukutu kuma? Walla suka zubo mata ta yi saurin sharewa. Ni kam gara ya kira Muhammadu. Wataƙila idan ya ji bala'i da kansa ya samu Hajiya, ya ce ya fasa. Idan inna ta ga kayan me zan ce mata? Ina cikin tsaka mai wuya wallahi. Gam ta ji an buɗe boot. Ya shigo, Allah ya sa dai ba tunani kike ba. Mm, ta ce da sauri tana kau da fuska. Ya fito waya sai da ya gama sai ta kyamara sannan ya ce wayyo idona. Duba mu menene? Bai rufe baki ba ta juyo. Ƙyas ƙyas ƙyal ya dinga ɗaukar hotonta. Inna lillahi ta faɗa tare da yin dariya. Daidai nan kuma ya daɗa ɗaukar ta. Ta juya da sauri. Kai jama'a, me na mun pictures? Saboda ko na ce ki karɓa ki da wayata ba za ki ba. Ya dallo wanda ta yi dariya ce kai kai kai, wallahi ya yadda nake so kinga. Ta juyo tana murmushi, ashe ya rufe shi kyamarar ya sake kunna ta ji ƙyas ya ɗauka. Sai kawai ya kama dariya. Da sun da kai ita ma tana da yar dariyarta. Suna tsayawa ana fara kiran sallar la'asar. Ya ce je ki zan shigo da kayan. Ta kalle shi da sauri. Ya yi murmushi, ba na so a miki faɗa, ki je zan shigo. Ta wuce tana mamaki. Tana shigewa ya fito ya nufi shagon, aka ce mishi Salaman ta shiga cikin gida sallah. Ta cikin shagon ya bi da yake akwai ƙofa da ke shiga gidan, aka bi shi da kallo kuwa. Kinana tana ɗaki ya zaune tana jiran ta ga ikon Allah. Yanzu zai da kansa ko yaro zai aiko. Assalamu alaikum. Ta jiyo sallamarsa. Ina da ke riƙe da buta ta bi shi da kallo, mamaki ya hana ta magana. Ina barka da yamma. Yauwa, sai dai ban fa gane ba. Ya janyo kujera ya tsugunne ya zauna. Ni ne wanda Kinanatu ke aiki a asibitinsa. To Dukutu, sannu da zuwa. Sai kawai ya murmushi, duk ta faɗa wa kowa sunansa Dukutu, kuma ta ce min ɗazun tare za ku fita, za ka je ka siya musu dogayen riguna ita da abokan aiki. Gaskiya hakan tsari ne fa mai kyau. Inna ta faɗi. Ai tare muka dawo, tana ciki. Na siya mata kaya ne bayan riguna, ta ce ba za ta karɓa ba, za a mata faɗa. Ta baro ni waje ta shigo ciki, shine na zo ne in bayar da haƙuri. Ja'ira, gwarman da ta haɗo min kenan. Wallahi ko za a mata faɗa, bai wuce idan mun ga za ta wuce gona da iri ba, ka san yaran yanzu, musamman idan an ga an saka ranar auren su sai su fara rawar kai. Amma ai babu komai, waye zai mai da alkhairi in ba shaiɗan ba. Ya miƙe yana cewa godiya nake inna, za a shigo mata da kayan. Allah ya ƙara lafiya. Ya wuce ta ya fita. Ina ta ɗaga murya ta ce kina ciki kai gom? Ta fito ka tana yar dariya. Inna wallahi shi kullum sai ce sai ya bani abu. Bana karɓa, shi ne ya fa ya jibga min iyayen kaya. Salamu alaikum. Wasu yara suka shigo da jakunkuna. Yara uku na biye da ledoji, kowanne cicibi a hannu. Kai, kada ku ajiye, gidan Malam Habu ne za ku kai. Ina jin yau ne ake kawo lefen Zainab ko? Ta kalli Kinanatu. Suka aje kayan, na gaban ya ce nan ya ce mu shigo da su. Duk suka juya. Ina su ne fa kayan da Dukutun ya siyo. Me? Ina ta zaro idanu. Ruga kirawo min shi. Kai kai, ta kira yaron da ke baya. Masa ka ce ya zo ana magana. Idan shi ba shi da hankali mu da namu. Don iyayenki baki ce mishi kina da baiko ba ne? Ya sani inna. To na menene ya kawo waɗannan kayan? Har ya tafi. Maza kirawo shi a waya, wallahi malam ya ga kayan na yau kin shiga uku. Inna wallahi ba zai karɓa ba. Ki bani shi a waya. Kira biyu ko bai ɗauka ba. Ta ajiye buta. Dama ya nuna yana son ki ne? Ko ɗaya inna. Ni ki tambayi mai mama, wallahi ba ma jituwa. Kina na gaya min gaskiya. Buɗa mu gani. Wayar Kinanatu ta fara ƙara. Amshi inna, shine ya kirawo. Tana ɗaga ya ce ke menene, ina sallah ne fa. Dawowa za ka yi ka ɗebi kayan nan saboda sun wuce hankali, ko lefe sai haka. Oh, inna ce? Kayan duka muka mini a ciki inna. Babu wani abu, kada mata faɗa. Ni na siya mata, ita ma bata so na tilasta ta. Ina so da bikina ne tafi kowa gayu. Ko bata gaya miki an min bai ko kayan sallah ne? Kayan sallah ne na sai mata. Bayan sallah da 'yan kwanaki ne bikin nawa. To to, inna ta washe baki. Ai ban sani ba. Yi murmushi. Ai tana cikin manyan abokan ango ne inna. Inna ta kyalkyale da dariya. Kinanatu kuwa mamaki ya cika ta. Me yake gaya ma inna haka? Kamar ba ita ce ke bambami yanzu ba. Shaƙiya, ina za ta gaya min? Ai miskilanci Kinanatu sai ita. Da mai muka ce? Na san tabbas ta san da zancen ne ko idan za mu wuni a gida tare, ai ko kurma sai haka. Shikenan inna, sai na kawo kati. Ya katse wayar saboda so yake je ya ci abinci. Amshi nan, sai ki ce min shi ma da baikonsa aka ashe. Ai ne tunanin wani sakarcin zaki kawo min. Ku nuna min boko. Ai da kashinki a hannu zaki kwashe shi. Ina ta zuge jaka ta ce wai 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 wai, anya yaron nan Kinana. Ta miƙe, inna na ce miki nima ba a san raina ba wallahi. Ta janyo ledoji kaji manya manya biyar, shi ma manya cike da leda.
Ga fruit komai da komai, har da su shamman. Ta janyo wata leda, sai kawai ta ga magi kala kala, ɗayar kuma cefane. Na shiga uku inna, daga cewa ina azumi jibi ki gani. Ke ji da waɗannan, barni da wannan ikon Allah ɗin. Anya Kinana bai nuna miki wata alama ba da? Inna, babu komai tsakaninmu. In ma akwai, wallahi ki ce ya koma gabansa, domin na rantse da Allah auren ɗan wajen Hajiya ga can kamar an yi an gama. Gaban ta ya ba da ras. Ke dan baki da hankali har zaki bashi fuskar wannan ɗawainiyar. Yanzu Allah ya kawo Hajiya, eh, me zaki faɗa mata? Ko kina da idon kallonta? Inna, ni fa ke me? Na dai gaya miki. Ki ja kayan nan ki kai su ciki, ko da wasa kada ki bari malam ya gani ko ya ji labari. Ta ja kayan ku tana turo baki. Ni salamatin zai ji wannan gara, shi abin nasa kamar hauka ma. To wallahi ki nesa da shi, don idan kin ga kare na shinshina takalmi. Inna, an mishi bai ƙofa. Ta yi shiru. Eh fa, kuma ya ce tabbas dan kina cikin yan gaba gaba ne. To Allah dai sa har a zuciyarsa haka din ne. Haka ne ma inna. Ina ta maka mata harara, wato kina can kina tallan mu da mafaɗata ko? Ke da Maimu idan ba kwa shan faɗan nan, gidan ba sai mun wahala ba. Maza ki haɗa mana garar, kada dare ya miki. Bari in turo miki su Saminu da Shatu su kama miki, don na san wannan karance-karancen naki yau zai aiki. Naman kullum neman mahaɗi kike. Daga har da su magi ma sai ki ɗebo mai a jarka. Ta wuce ciki don yin sallah. Ta fara aiki cikin 'yan mintoci, ba gidan kaɗai ba, duk unguwar ta ɗauka da ƙamshi. Wajen 5:30 Zubairu direban sa ya yi sallama, sai ga su dankalin Turawa cikin buhu da ƙaton kwali cike da ƙwai. Ta juya dankalin akan baranda da ta kai kwan ɗaki. Kada inna ta shigo yanzu ko magana ta sai ta ce mata ai duk da su bata luran ba. Gab da magariba Maimuna ta shigo, kenan tana ganin ta idanunta suka karuwa. Ta shigo tana kai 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 kai, Muhammadu ne ya dawo? Na ji duk unguwar ta canza tun shawo kwana ta. Na yi tunanin gidan su malam ne kai. Ta isa wurin kaskon da Kinana take juya fefe cikin. Ina muka samu gara haka? Kinana ta ɗan waiga su Shatu na can na aikin da ta ba su. Ta fusgo hannunta sai ƙwalla shar. Maimu, ina cikin tsaka mai wuya. Lukuti ya ce shi da tsiya sai ya aure ni. Gashi da alama babu wani wuri da zan iya taro matsalar nan. Turƙa shi. Ai kuka yanzu kika fara wallahi. Shawara ɗaya zan baki kawai, ki samu Anta Asiya ta baki shawara. Ki fito ki gaya mata gaskiyar an miki baiko. Ya zan yi da Dukutu? Maimai ya ce fa zai da anjima, ba na son ina ta gane shi ɗin ne. Ina fita take yi? Kawai da ya kira ki ce za ki fita. Za ta yi tunanin Muhammadu ne, tunda shi ba ma abocin aiko yaro ba ne. Duk kin ɗaga wani hankalinki. Da da na ce kina son sa ai ƙaryata ni kika yi. Gashi fara da iyawa kin fara koke-koke ko? Ta ce to. Ni tawa shawarar da hangen nesa ina da kunya a yanzu ki kalli idanun Hajiya. Ki ce ba kya son ɗanta, kuma tun farko ko ne kuka janyo ma kanku fa duk wannan damuwar. To wai ma ya akai ya san kina azumi haka? Nan Kinana ta faɗa mata drama da aka sha. Dariya kawai dai ta miƙe tana faɗin ku za ku kashe kanku da kanku. Maimuna ta wuce ɗaki don canzo kaya. A bakin murhu ta sha ruwa saboda aikin. Abinka da rashin sabo ta gaji ta yi lilis ta ƙyar ta samu ta yi wanka. Tana kabbara sallar isha'i wayar ta ta ƙara. Kira uku ye tana sallamewa ta bi kiran. Sai ce mata yi ina waje idan kin ga dama. Abin da ya ce kenan kafin ya kashe. Maimuna zaure soro ita ma da bakonta. Yana zaune cikin mota ta tsaya wurin taga. Kai haƙuri, ina sallah ne shi yasa. Ki shigo ciki mana, kada sauro cika min mota. To amma ka jira in zo. Ta wuce gida tana sauri. Ta dawo da plate biyu, ɗaya pepper chicken, ɗaya potato balls. Ta buɗe motar ta ajiye sannan ta rufe ta koma gida. Shi ya shiru kawai. Ta dawo da kwaf na roba mai murfi cike da fruit salad da air food flask da ta ciko da dambun kifi. Duk kayan da ta zubo mishi na wurinta ne wanda inna ke tara ta zakulo ko inar bata sani ba. Duk me wannan wai? Ya faɗa yana buɗe plate ɗin gaban shi. Ke wasa fa nake, amma tun da kin kawo. Ya ɗauko cinyar kaza ya kai baki yana cewa bari na ɗanɗana na jikin yin girki. Ta yi murmushi, ina wuni ba mu gaisa ba. Amma fa ya daɗi. Nan kuma menene? Wow, yam balls, kin san ina son sa fa. Ya kai ɗaya baki. He, menene? Wannan ya fi yam balls daɗi fa. Sai ta ɗan yi dariya. Ke ki faɗa menene? Waye koya miki girki haka ne? Ta yi murmushi, YouTube da kuma cooking books. You are smart, I knew. Ya faɗa tare da lanƙuma potato balls ɗin baki. Ya kalle ta, ki ci mana. Ta yi murmushi, na ƙoshi. Allah sai kin ci. Ta kalle shi, wala ciki na ya cika, na ci nawa. Ai na rantse. Ya ɗauko ɗaya ya gatsa ya miƙa mata rabin. Gashi buɗe na baki. Kamtai da kanta ƙas. To amshi ki ci ba ƙauyiya kawai. Ta miƙa hannu tana yar dariya. Zan tafi da su gida, miya kwaf ɗin. Ta miƙa mishi.
Yes, ina son fruit salad fa. Zan sha nan, amma fa waɗannan da su zan tafi. To akwai da yawa a gida, ko in ƙaro maka? No, yayi haka. Umma kawai zan kaiwa toshiyar baki. Ai lallaɓa ta nake yanzu. Ya kike ganin za mu bullo wasu ina ne? Na ga fa ita ma kamar tana da taurin kai. Kawai ma haƙura, gaskiya abin nan fa ba zai yi ba. Yasa matan farko nake fargaba. Za ki iya haƙura da ni? Ba haka ba ne. Haka ne mana. Shikenan, je ki kawai. Ina zan je? Gida. Sai ya sha mur, jikinta ya sanyi. Tana son ƙara magana amma ba fuska, dole ta fita. Ta shiru tunda ta kwanta ta kasa saisaita tunaninta. Ta kasa haƙura, ta kira shi har sau biyu ya ƙi ɗagawa. Ta hau WhatsApp, gashi online, ta ce dukutu, sai kawai ya sauka. Ta tura mishi message, "Please pick my call." Tana ganin message ɗin ya je ta kirawo, amma sai ya ƙi ɗauka, duk jikinta ya sanyi. Washe gari bai zuwa asibitin ba, sai bayan magariba, bayan ya tabbatar ta tafi gida. Ya kira Abdulrashid ya bashi lambar Musa. "Gobe zan tafi Saudi, ina son ka min bincike akan wannan namba ɗin, za mu yi waya." Ko da ta zo da safe, Abdulrashid ya ce mata ai ya tafi, sai kawai ta gudu ta koma gida ta dinga ruskar kuka. Hakika ya san dole ta ji babu daɗi, hakan kawai zai sanya ta gane muhimmancinsa a tunaninsa fa kenan. Kullum sai ya kira Abdulrashid ko akwai wani improvement, sannan ya ce mishi ya Kinanatu. Tunda aka fara azumi, ramar da ta yi ta fito, ta yi rama sosai, duk ta ɗaga hankalinta. Maimi kawai ta san damuwarta, sannan bata san cewar an dawo da bikinta bayan sallah ba, sai sauran kwana 4 sallah. Nan ta je inna tana wayar za a kawo lefe. Ta fito da gudu daga ɗaki, "Inna, lefen wa?" "Lefen ki mana. Ai malam ya je ƙauye, mai gari ya ce mu karɓa a nan. Su gwaggon naki ma na tafi ranar sallah, amma ki ana jibi za ki tafi saboda Hajiya ta ce za ta yi fati na iyaye." "Bikin yaushe ne, inna?" "Bayan sallah da kwana 10 ya kama." Sai ta rubuka salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, bayan sallah kuma?" "Eh, Hajiya ta nemi a mata alfarma." "Inna, sai kuma ku yi haka da sauri sauri kamar an gaji da ni?" Wallah suka hau zubo mata sharr. "Ba mu gaji da ke ba, kuma ba za mu taɓa gajiya da ke ba." "Inna, kada a yi bikin nan sauri sauri, na roƙe ki." "Ba abin da zai faru sai alkhairi. Matar na kina na ƙaunar ki take bilhaƙi da gaskiya. Wanda duk ke son haɗa zuri'a da kai ai masoyi ne. Irin kuɗi da dukiya nasu, ga yaran masu kuɗi nan ciki a gari, amma ke ta ƙwallafa rai. Me yasa ba za ki haƙura ba ki mata halacci? Kullum ina gaya miki haka. Duk kira kin lalace, kin sa kanki damuwa, sai ka ce kanki farau. Aure dai wallahi tallahi da Hajiya ke ƙaunar ki, na tabbatar ba za ta taɓa yadda ɗanta ya wulaƙanta ki ba." "To inna," ta faɗa tare da shige a ɗaki. Ai dai ta ringa kuka, ta yi kiran kuma duniya da kutu kamar kullum, amma ya ki ɗaukar waya. Yana ɗawafi kiran ya shigo. "Yarinya, ba zan ɗauka ba. Kin ce ba abin da zaki iya yi, ni ma abin ya gagare ni. To me amfanin wayar? Kawai ki tayar min da hankali. Murya ki kaɗai tarwatsa mini zuciya take. Ina ga kin ce min kowa ya ki amincewa. Ki bari kawai na gaya mai duka, shi zai mana magani insha Allah. Idan na dawo sai mu jira sakamako. Hakika idan abin nan bai yi ba, yanda tun zuwa na ƙasar nan nake jin wata nutsuwa a cikin zuciyata, na san babu alkhairi kuma zan haƙura." Ya ci gaba da ɗawafi. Wuni yake masallaci, wanka kawai ke mayar da shi ɗaki, ko buɗe baki a nan yake yi. Mahmud mutum ne mai tsoron Allah da son ibada, yana da son ibada fiye da tunani. Ga sani ga yawan addu'a, ko mene zai sai ya nemi yadda Allah. Idan ya samu zai hamdala, idan kuma aka samu akasin haka zai tawakkali ya gode ma Allah akan ya kuɓutar da shi da abin da babu alkhairi. Hankalin Maimi ya tashi ganin halin da Kinanatu ta shiga, ta zama abin tausayi. Suka tafi gidan Anta Asiya ta tasa ta gaba ta dinga kuka. Hankali ya tashe, ita ma magana ta zo mata kwatsam. Jikinta duk ya tsinke da rawa, ita ma bata iya shiga damuwa ba. Kira take, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ki yi haƙuri, ki yi shiru Kinana, wannan kukan ba zai miki magani ba. "Anti, da ya san hakan zai mani da shiru ya bai furta ba. Kin ga sai ne ta daurewa kamar yadda ne a baya. Yanzu kin ga tun da ya bar gidanmu nake kiransa har yau baya ɗaukar wayata. Simple dan na ce mishi mu yi haƙuri, abin ya fi ƙarfi na. Kuma wallahi ga Maimu, anti ki tambaye ta idan su inna suna tausaya min. Kullum rana ban reference da irin karamcin Hajiya da irin kyautatawa ta gare ni, da irin karamcin Hajiya da irin kyautatawa ta gare ni, which is true. Kin san halin zuciyar MD Kinanatu." Anta Asiya ta ce, "Kin san halin zuciyar MD Kinanatu, hakan bai kamata ya dame ki ba. Wallahi haka Allah ya kaddara, amma kowa ya san ba tun yau yake son ki ba. Kawai baɗaɗɗen halinsa da muskilancinsa ya sa ya ƙi nunawa. Da na tabbatar da maganarsa, Hajiya ba za ta kaɗanta ba. Gashin duk lokacin da kike cewa ta zo asibiti, ni banban muke sha da ita. Na so a lokacin na mata bayani, wallahi da mun haɗu. Ki kwantar da hankalinki, haka Allah ya rubuta. Amma daman kowa na cewa wannan faɗin naku shakuwa zai haddasa muku, wace duk ranar da babu ɗaya to ɗaya sai ya kusa hauka."
Kuma me zaki ce mishi idan kun yi wayar ma? Zan kwatanta mishi ba laifina ba ne anti, idan ya fushi ya ɗaura min laifi wallahi bai min adalci ba. Sai ta fashe da kuka. Mai mata ce wallahi anti ki mata magana, wannan kukan zai iya haddasa mata matsala. Tun da ya tafi kullum cikin dare haka zaki ji ta sharɓe. To yanzu abin ya rikice gaban kowa yi take. Kinanatu, anti ta dafa kafaɗarta. Kin san dai ba zan taɓa baki shawara abin da zai cutar miki ba ko? Ta ɗaga kai tana goge hawaye. Yawwa, MD ya ce yana son ki ko? Mm, ta ce kai tsaye. To ki cire abin a ranki, ki danna zuciyarki. Idan MD na son ki wallahi Kinanatu zai dawo kuma zai neme ki. Sannan zai yi duk abin da yake ganin zai yi dan ya mallake ki saboda shine namiji. Ba ke ce zaki dage a kansa ba. Ki fawwala ma Allah komai. Idan ya dawo miki to zai zo da mafita. Idan kuma bai dawo ba, ina so ki sani cewa to wallahi baya son ki ko kuma ya haƙura da ke ma. Idan har haka ne kuwa, to ke a matsayin ki na mace za ki kai kanki gare shi ne? Kinana ta turo baki ta yi murmushi. To abin da nake so ki gane kenan. Kuma bari ki je inda ake son ki ya fi mutunci akan inda kake so. Kin ga dai yadda Hajiyar ke rawar jiki akan ki, wanda a wannan zamanin wallahi ban ce babu ba, amma sai an yi da gaskiya sami irin ta. Sannan kin ce shi ma ya zo ya ce kin masa, to kuma meye damuwarki? Ta dinga rarrashin ta daban magana sai ga Kinana ta haddasa dariya sosai. Yanzu ka bar gidan ana raha. A hanya maimaita ma ta dasa nata. Suna shawo kwana, motar Hajiya na fitowa daga lungun. Gama sauraro, bari mu dakata nan, za mu da mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.